Ina son in yi magana akan jami'an tsaro waɗanda ke bisa hanya. Dukkansu, mafi yawansu, galibinsu, ‘yan kaɗan ne daga cikinsu waɗanda suke tsayawa su nuna aikinsu tsakani da Allah. Wani da zuwa da ya tsare direba, abin da ya fara mai hannu ya fara tura mashi. Kuma in ya tura mai hannu nan, in ya jefa mai ₦100, ko bindigogi ya ɗauko, ko mi ya ɗauko, wallahi babu ruwa ne. Amma akwai 'yan kaɗan waɗanda ke tsayawa sai sun binciki direba da abin da direba ya ɗauko. Amma mafi yawansu jami'an tsaron da ke bisa hanya, kowane ne, wallahi da ka tsaye da direba, hannu ya fara ɗunga ma, da ka aza mai yayi haka, ya kwankwasa ma mota. Haka ne ko ba haka ba, jama'a? Alhamdulillah. Sannan akwai dokar da tacce mai ba da saƙo, in ka zo mai da saƙo, sai ya buɗe kwata-kwata ka ga abin da a ciki, sannan a sake ruhewa ka tai da saƙo, ko babu? Shi nake tambaya. In akwai ta, a sanar da masu ansar saƙo su yi amfani da wannan dama. Idan babu ta, to kuma a sanar da su su yi amfani da damar su. Maganar da an kai ta cewa direba ya tsaya wurin motar shi bayan buɗe shi, duk wanda an ka anso kaya ne ya ga mai kaya ya kuma san abin da akwai, wannan yana da kyau. Idan jami'in tsaro ya tare ka an ka sauke kaya, ba ka da ikon cewa waɗanda ba kayan ka, tunda cikin tasha na gane ka, na ka gane ni.
Ba mu da dama ko guda ta kama mai laifi. A cikin tashan nan tamu mun sani cewa duk inda aka aikata laifi, hukuma ta san haka kuma tana gani. Kuma mu duk sadda hukuma ta shirya za ta kama mai laifi a cikin tasha, a shirye muke, kuma muna ba da goyon baya akan a kama duk kowane mai laifi a cikin tasha. Babu mutum guda da muka ɗaure magindi, kuma ba mutum ɗaya da mun ka yadda ya zauna. Ya zauna sai don ba mu iya hitar da shi, domin ya zo zai ce tasha ta gwamnati ce, shi ɗan jiha ne, don haka yana da dama da zai zo ya yi abin da yake so. Amma su masu wannan dama ta su kama kowane irin mai laifi, to suna ganin shi, to ya kamata su ɗauki mataki a kan shi. Mu ko za mu ba da haɗin kai in aka zo kama kowane mai laifi ne. Na farko kenan. Sai abu na biyu, mun sani cewa wannan hukuma tana yin aiki ne akan tsabtace al'umma daga wani irin yanayi mara kyau. Mun sani duk ƙasar da aka ce an ci ta da yaƙi da shaye-shaye, to an ci ta da kowane irin yaƙi, kowace ƙasa ce. Domin babu ƙasar da za ta zauna lafiya al'umma sun gurɓace sun zama mashaya, ba yadda za a samu nasara a ciki. Musamman jihar mu ta Zamfara tana cikin wani irin ƙalubale da take so a tsabtace ta daga irin wannan shaye-shaye da ake fama da shi. Domin duk wanda a cikin jihar Zamfara ya sani yana tare da ƙalubale na rashin tsaro. Ƙalubalen na rashin tsaro ba ya son shi, amma masu hali akan su jaye wannan abu, Allah subhanahu wata'ala sai waɗanda alhaki ya hau kansu.